ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Talata, 26 ga watan Shawwal a shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mako biyu da suka shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 8 cikin wannan sura mai albarka, wato suratul Infitari. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Da haka za mu tashi farkon aya ta 9, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: kalla bal tukadhibuna bid-din. Kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin sura. Ne Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين، يعلمون ما تفعلون.
Allah ya ce kalla, bari dai, ko kuma kalla kalimatu rada'in, tabbas ahir. Mala ya ce rada'un anil iftirari bi karamillahi ta'ala, jan kunne ne ga buran bayi su daina ruɗuwa da karamcin Allah wajen saba masa. Kamar yadda a baya mun yi bayani game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Da so da dama wasu sukan fake da wannan aya cewa Allah mai karamci ne, sai su rinka saba masa, ko kuma su rinka tallata cewa a saba wa Allah, ai mai karamci ne zai yafe. Shine sai Allah ce kalla, bari wannan zance na ruɗuwa da cewa Allah mai karamci ne dan ka saba masa. Tabbas Allah mai karamci ne, amma karamcin Allah ba yana nufin a saba masa ba, ba yana nufin a keta alfarmarsa ba. Shine malam ya ce rada'un anil iftirari bi karamillahi ta'ala. Al-imam Ibn Kasir ya ce ay bal inna ma yahmilukum ala muwajahati al-karimi wa muqabalatihi bil ma'asi takdhibun fi qulubikum. Bari dai abin da yasa zaka ga mutane suna sabawa Allah tare da fakewa da cewa ai shi mai karamci ne, ba komai yake sa su hakan ba face ninkufarci da ke cikin zukatansu, ƙaryatawa da da yawa daga cikin abubuwan da Allah ya faɗa na batun tashin alkiyama da sakamako da wuta ko aljanna. Shine Allah ya ce bal tukadhibuna bid-dini, abin da yasa kuke hakan kuna ƙaryatawa ne da batun sakamako, ma'ana kuna ganin kamar tashin alkiyama da ake faɗa da sakayya da za a yi da wuta, wannan kamar ba gaskiya ba ne. Shine malai ce idrabun intiqaliyun, kalmar bal din idrabi ne, bar wancan zance dawo kan wannan, bari ruɗuwa da cewa Allah mai karamci ne dan ka saba masa. A'a, sani cewa lalle masu yin hakan ba su yadda da Allah din ba ne ba gaskiyar yadda, ba su yadda da cewa Allah zai yi hisabi ba gaskiyar yadda. Da haka shine malai ce intiqaliyun ila bayani ma huwa sababul asli, da ka ɗauke hankalin mai magana ne zuwa ga bayanin sababi na tushe fi ightiraril kuffaril mukhatabina, na abin da yake ɗaukan kafirai masu ruɗuwa da cewa Allah mai karamci ne wajen saba masa, waɗanda da su ake magana da dukkan wanda yake hali irin nasu. Da haka bal tukadzibuna biddin, kalmar addinu bi ma'ana aljaza, kuna ƙaryata sakamako. Shine maliki yawmiddin, ay yawmul jaza, yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq, ay jazaa'ahumul haqq, wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin.
Malai ce ai aljaza'u alal a'mali, kalmar addin ma'anarta shine sakamako akan ayyuka. Da haka lalle kuna ƙaryata cewa Allah zai yi sakayya akan ayyuka, ko mun girman su ko mun kankanta su. Ko da kuna nuna a zahiri kun yadda, amma aikin ku yana nuna ba ku yadda ba. Domin yadda ta gaskiya ita ce wacce mai ita zai yi aiki da abin da take kunshe da shi. In ka ce ka yadda Allah mai ukuba ne, to sai ka ji tsoron ukubar. Jin tsoron ukubar sai aga kana kauracewa ayyukan da za su jaye ka zuwa ga ai maka ukubar. In ka yadda Allah mai rahama ne, to sai aga kana aikata abubuwan da da su ne kuma zai maka rahama din. Wannan ita ce yadda ta gaskiya, amma ba kawai faɗan baka ba. Ubangiji ya ce wa inna alaikum lahafizin, kuma ku sani lallai a tattare da ku akwai masu kula, akwai masu lura, akwai masu sanya ido. Minal mala'ikati, na daga mala'iku, li a'malikum, masu lura da ayyukanku. Bayan bagi an tahatammu bi islahiha, da haka ya kamata ku himmatu wajen gyara ayyukanku, domin mala'iku suna sa muku ido. Bisa ga ɗabi'ar ɗan adam, duk abin da zai in ya san ana sa masa ido ya fi mai da hankali ya yi shi da kyau. To shine duk da mu mala'iku ba ganin su muke ba, amma suna tare da mu kuma suna sa mana ido. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da zaka faɗa face mala'iku suna nan, suna kula da kai, suna rubutawa. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Da haka yan aikin Allah mala'iku suna nan suna kula. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi. To da haka Allah madaukin sarki yana gaya mana haka dan mu dada mai da hankali, domin su mala'ikun ba ma ganin su, amma kuma rashin ganin su baya nuna babu su. Duk da ba ma ganin su, amma kuma suna nan, kuma kula suke da ayyukanmu, kula suke da zantuttukanmu, duk wani kai kawo namu suna rubutawa. Shine Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina, lalle ku sani masu kula suna nan tattare da ku. Mala ya ce minal mala'ikati, na mala'iku, li a'malikum, dan kula da ayyukanku. Bayan bagi an tahtamu bi islahiha, da haka ya kamata ku kula wajen gyara ayyukanku. Wa tatrukul igtirara bi hawakum, kuma ku ƙyale ruduwa da son zuciyarku kamar yadda kuke yi, jin cewa yayin tunda Allah mai karamci ne, ko shehu wane yana nan ya tsaya mana, ko kaza ko kaza, ko tunda muna son manzon Allah komai mu yi annabi zai cece mu, wannan ƙarya ne. An gane ko? Da aka cewa annabi zai yi ceto, wannan ba ƙarya ba ne, amma shin ana nufin zai ceci wanda ya saba wa Allah da gangan? Cewa Allah yana da yalwar rahama gaskiya ne, amma yalwar rahamar Allah tana nufin ka saba masa? Ba haka ake nufi ba. To in kana da wannan tunani ma ka daina. Mala'iku suna nan suna kula da kai. In Allah ba zai yi sakamako akan ayyuka ba, yaya zai sa mala'iku su kula da ayyuka? Ya zai sa mala'iku su rubuta ayyuka? Yanzu kai ka san ba za ka yi abu ba, to na me za ka ɓata wa kanka lokaci akan abin? Kai ma a tunaninka na ɗan adam kenan mai hankali, to ina kuma ga ubangijin mutane? Allah ya yi wannan duniyar duka ba don wasa ba, don ya tabbatar da gaskiya kuma ya yi sakamako akan wanda ya aikata gaskiya, kuma ya kore ƙarya, kuma ya yi mummunan sakamako ga wanda ya aikata ƙarya. Walillahi ma fi samawati ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. To amma yanzu in kana jin cewa za ka yi duk abin da ka ga dama Allah ba zai maka komai ba, to wannan hikimar ta Allah gaba ɗaya ka rusa ta. Abin nufi ka ɗauka Allah ya yi duniya kawai don wasa, wanda kuma ba zai yi Allah ya haka ba. Ba Allah ba, mai hankali ma baya ɓata lokaci akan abu mara amfani. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru wa wailul lil ladhina kafaru minan nar. Ba ma halicci sama da ƙasa dan wasa ba. Wannan zaton kafirai ne, suna ganin duk Allah zai yi wannan, kuma a ƙarshe a tashi a tutar babu. Hisabin da ya ce zai yi bai ba, sakayyar da ya ce zai yi ba zai ba, a'a, to ya zama wasa kenan. Allah kuma baya wasa. To da haka Allah subhanahu wataala ya sanya mala'iku su lura da ayyukan bayi dan ya daɗa tabbatarwa da bayi maganar hisabin nan fa akwai ta. Maganar sakamako ga wanda yake kyakkyawan aiki akwai ta. Maganar sakamako daga wanda ya aikata mummuna wannan ma akwai ta. Da haka ka ruɗu da cewa Allah mai rahama ne ka saba masa kuma da jin cewa ba zai maka komai ba, wannan ba daidai ba ne, wannan ƙarya ne. Da haka Allah ya ce lalle ku sani masu kula da ayyukanku Suna nan kiraman katibin, kiraman masu girma, ai inda Allah, a wajen Allah. Wal karimu, shi ko mai girma, la yukhalifu amra sayyidihi, baya saba wa umarnin ubangidansa. Duk yaro nagari, an gane ko, baya cin amanar ubangidansa. Me yasa Allah ya subanta mala'iku da kiram, masu karamci? Abin nufi masu biyayya, ba za su taɓa saba wa Allah ba. Ayyukanka da Allah ya ce mala'iku su rubuta, ba sani ba sabo, mala'iku ba za su bar daidai da ƙwayar zarra na aikin ka ya su wuce ba, sai sun gaya wa Allah, tare da ma ya fi su sani. To sannan in dukanka ya ce su yi, ba sani ba sabo, dukanka za su yi. Su a wajensu dukan ibada ne. Yadda in kana tsoron Allah ba za ka iya barin sallah ba, to mala'iku in Allah ya ce su yi abu ba za su iya barinsa ba, kuma abin nan ko da dukan wani ne kuwa. Kai, a misali na hankali wanda za ka fi fahimta, a ce kana jin yunwa, ka yi kwana da kwanaki baka ci ba, sai aka kawo maka lafiyayyen abinci irin wanda kake sha'awa. Ka buɗe, ka wanke hannunka, ka buɗe kwano za ka fara cin abinci, sai wani ya zo ya ce, "Dan Allah bari, ba wani dalili, ka kyala abincin nan." To ya za ka ji? Aji za ka yi kamar ya watsa ma wuta. Za ka saurare shi? To shauƙin da mala'iku suke wajen su bi umarnin Allah ya fi shauƙin da ƙaton mayunwaci yake wajen ya ci abinci. Shi yasa duk kirarin da Allah yake wa mala'iku cewa ba sa saba masa, dan ka daɗa shiga taitayinka ne, kar ka ɗauka mala'iku kamar irin 'yan sandan duniya ne. Doka ta ce a je a kamo ka, ka yi laifi, ku haɗa baki da ɗan sanda ya nuna ma ga inda za ka silale ma ka gudu, in ya so ya koma ya ce bai ganka ba. To mala'ikun Allah ba irin wannan ba ne ba. Su ba sa cin amanar uban ɗakinsu, ba sa cin amanar mai gidansu, ba sa cin amanar ubangijinsu. Shine ma'anar kiraman, masu girma. Girman shine biyayya, rashin saba wa umarnin Ubangiji. Shine a wani waje ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun wa hum bi amrihi ya'malun. An gane ko? Da haka malamai suka ce wannan shine fassarar kiram, masu girma a wajen Allah. To me ya ja musu girman? Biyayya ga umarni, gujewa sabawa. Ko kai ma ka kiyaye wannan ka'ida, zaka zama karimun alallahi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi karamci na cikin ku a wajen Allah shine wanda yafi kiyaye doka. Duk wanda Allah zai ce yayi yayi, bai bari ya bari, wannan waliyin Allah kenan. Gwargwadon bin umarnin Allah da gujewa hana-hanansa, gwargwadon girman walittakarka. Wanda ya fika wannan ya fika walittaka. Yasa malamai suka ce man kana lillahi atqa kana lillahi aula. Wanda yafi tsoron Allah shi yafi walittaka. Ita walittaka ba girman rawani bace, ba kinkima bargo ba ne ana tsananin zafi. An gane ko? Ba sa farin kwalli ba ne a ido. Ba kana saurayi ba ne ka koma cin goro wai kai dole dole kai wali irin walittakar Kano. Ba kama gidan haya ba ne a unguwar Sharifai, shikenan ka zama sharu. Da ka zama dan haya a unguwar Sharifai kai ma sharu ne. Abu kamar wasa wani yaro ya tsinta koyi. Haba. Ita walittakar Allah yana yi ce bari na bari. Man kana lillahi atqa kana lillahi aula. Kuma wannan tsarin haka yake cikin mala'iku, haka yake cikin mutane. Me yasa mala'iku suka fi kowa daraja a wajen Allah? Saboda sun fi kiyaye umarninsa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shine ma'anar kiraman katibin. A wata ayar kiramin barara, kiramin masu girma, barara nagartattu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman, lalle ku sani akwai masu lura da ku, su ne mala'iku kiraman masu girma. To shine malai ya ce ai inda Allah ana nufin masu girma a wajen Allah. Wal karimu, shi ko mai girma, la yukhalifu amra sayyidihi, baya saba wa umarnin ubangijinsa, min hibzi amalil ibadi, na kiyaye ayyukan bayi da ya dora masa. To sannan kuma katibina, masu rubutu, ma'ana duk abin da kake yi Bayan suna shaidawa da ido, kuma sannan suna rubutawa. Me hikimar rubutawa? Saboda duk abin da aka rubuta ya fi wanzuwa. Idan ana so abu ya daɗe, sai a rubuta shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala duk wani abu da ya kaddara zai faru, sai ya rubuta shi da alƙalamin kaddara. An gane ko? Wanda manzo Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu 40 yawman fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi malak fayanfukhu fihi ruh wa ya'muruhu bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Wallahi alladhi la ilaha ghayru, har izuwa ƙarshe sai ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Da haka wannan alkalami na kaddara ya riga ya rubuta rubutun da baya gogewa. Da haka hikimar cewa suna rubutawa ana nufin abin yana nan tabbatacce, ba zai goge ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a nan ya nemi mana ishara ne zuwa ga duk abin da muke so mu tabbatar, to mu yi me? Mu rubuta shi. An gane ko? Shi yasa Allah ya ilmantar da bayi ne ta hanyar rubutu, dan ilimin da aka ilmantar da su ya tabbata. Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Shi yasa a hadisi qaidul kitabi, qaidul ilmi al kitab. Tarkon ilimi, in kana so ka daura iliminka ka tirke shi, to ka rubuta. Qayyidul ilma bil kitab, a wata ruwayar ku daure ilimi ta hanyar rubutu. Shine Imamu Shafi ya ce al ilmu saydun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibalil wasiqa. Wa min al gabawati an tasila gazalatan wa tatrukaha bayna al khalaiqi taliqa. Yace al ilmu saydun, shi ilimi kamar farauta ce. Idan mafarauci ya shiga daji, ya bi waccan dabbar ya kama, waccan ta kubuce masa, to wacce ya sa'a ya kama sai ya mata me? Sai ya daure ta. An gane ko? To haka duk mutumin da ya tafi neman ilimi, waccan fa'idar a faɗa ta kubuce ma, waccan ta sullube maka, waccan ka ɗan riƙe, wacce ka rubuta ita ce za ta tabbata. Amma duk sauran ko da ka riƙe ba tabbas ba ne. Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra, haka Larabawa suka ce. Duk abin da aka rubuta baya guduwa, amma duk abin da aka haddace da kawatan wata rana zai gudu. Yasa Bahaushe ma ce rubutu baya ci. Duk inda aka je aka dawo za a zo a yi a same shi yadda yake. Shine Shafi ya ce wa minal gabawati, yana daga wauta, an tasida gazalatan, ka je daji ka sha wuya ka kamo barewa, amma wa tatrukaha bainal khalaiqi zalika, kuma ka zo cikin gari ka sake ta. To duk mutumin da ya haka ya cika tabbataccen wawa. Ka je makaranta a faɗi fa'idoji na ilimi baka rubuta ba, ai ka zama kamar mafaraucin da ya shiga dawa ya sha wahala ya kamo barewa kuma ya zo ya sake ta a gida. Zai ganta? Ba zai ganta ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ahadu hadha alquran, ku rinka tattalin alqur'ani, yawan karanta shi, rubuta shi. Fa wallazi nafsi biyadihi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. To da haka dai mala'iku suna rubutu. Anan Allah ya sifanta mala'iku da rubutu. Wannan sifar su ce ta aiki da Allah ya tabbatar musu da ita. Wannan sifar malamai suka ce za ta iya tabbatuwa ga dukkanin mala'iku. Kowane mala'ika an ka ce yana rubutu, baka jingina masa abin da bai dace a jingina wa mala'ika ba. Ma'ana yana daga cikin sifar mala'iku kula, rubutu, an gane ko? Sannan dako. Duk waɗannan sifofin yana daga cikin sifofin da Allah ya sifanta su da shi. A yi hattara cikin imani da mala'iku, ba a gaya musu abin da ba nasu ba, kuma ba ta hanyar da za ka san wani abu na mala'iku sai ta hanyar nasi ƙarara. Ba ta ijtihadi ake sanin mala'iku ba, a'a, ana sanin mala'iku ne ta hanyar nassi sarihi qati'i. Nassin Qur'ani ya ce mala'iku suna kaza ko suna da kaza, ko nassin hadisi ya ce mala'iku suna kaza ko suna da kaza, to sai ka tabbatar musu da abin da Allah ya tabbatar musu. Amma ba a tabbatar musu abin da Allah bai tabbatar musu ba, kuma ba a kore musu abin da bai kore musu ba. Tabbatarwa da mala'iku abin da ba nasu ba kafirci ne, domin cikin rukunnan imani guda shida akwai al'imanu bil mala'ika. Yadda kaga al'imanu billahi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa bil qadari, to haka nan al'imanu bil mala'ikati yake.
Irin yadda baka tabbatarwa da Allah abu da ka, dole sai da nasi. Baka tabbatarwa manzanni abu da ka, dole sai da nasi. Baka tabbatarwa mala'iku abu da ka, dole sai da nasi. Irin yadda in ka jingina wa Allah abu da ka ba nasi kake kafirta, in ka jingina wa manzannin Allah abu da ka ba nasi kake kafirta, haka in ka jingina wa mala'iku abu da ka ba nasi kake kafirta. Shi yasa kafiran Makka sun ce mala'iku mata ne, suka jingina musu kalmar mata, suka ce banatullahi. Kafirci biyu suka yi, bayan sun ce musu mata kuma suka ce ƴaƴan Allah ne. Shine Allah ya ce waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasan. Sun ce mala'iku bayan Allah ɗin nan wai mata ne. Allah ya ce ashahidu khalqahum, a gaban su muka halicce su, hadda za su dorar satuktabu shahadatuhum wa yas'alun. A wata ayar ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun. Suna jingina wa Allah ‘ya'ya mata, tsarki ya tabbata gare shi, amma su kuma sai abin da suke so suke jingina wa kansu na ‘ya'ya, su ba sa son mata. Alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idan qismatun diza. Da haka mala'iku cewa da su mata kafirci ne, haka nan cewa da su ‘ya'yan Allah kafirci ne. To mu ɗauki cewa da su matan kaɗai ma, kaga sifanta su ne da sifar da Allah bai sifanta su da ita ba, domin ba inda Allah ya ce da su mata. Shi yasa ya ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Wadanda ba su da imani da lahira suke jingina wa mala'iku sifan matantaka, su ce da su mata. To kaga sifar kiram, sifar karamci Allah ya jingina wa mala'iku, sifar alhifzu kiyayewa Allah ya jingina wa mala'iku, domin ya ce hafizin, wa inna alaikum la hafizin, in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz. An gane ko? Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Wannan duk aikin mala'iku ne. To haka nan sifar kitab ko alkitaba, rubutu, mala'iku suna rubutu. To cewa suna rubutu da hannu? A'a, suna rubutu. Ba inda Allah ya ce da hannu, da haka rubutu ya ce. Idan ka ce da hannu to ka ƙara wani abin da Allah bai faɗe shi ba. Wannan kuma kuskure ne. Dan ɗan adam yana rubutu da hannu ba shi yake nuna mala'ika shi ma da hannu zai rubutu ba. Ai ɗan adam daban, mala'ika daban. Allah ma yana rubutu, amma da hannu? Ba inda ya ce da hannu. Amma ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs, mun rubuta musu. Duk da wasu malamai sukan ce mun rubuta ana nufin mun wajabta, to amma wajabtawar ta hanyar me? Rubutu. An gane ko? Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Allah ce mun rubuta wa Annabi Musa a cikin at-taura, fil alwahi cikin alluna at-taura, min kulli shay, komai, mau'izatan a matsayin wa'azi, wa tafsilan li kulli shay, kuma bayani dalla dalla game da dukkan abin da kake bukatuwa zuwa gare shi na addini da kai da mutanenka. Allah yana rubutu rubutu irin nasa, mutane suna rubutu rubutu irin nasu, mala'iku suna rubutu rubutu irin nasu. Allah ya tabbatarwa da kansa rubutu, ya kuma tabbatarwa da mala'iku rubutu. Kiraman katibina, bala wa rusuluna ladaihim yaktubuna. Mala'iku suna rubutu. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wataala ya ce kiraman masu girma, katibina masu rubutu. Malai ce katibina laha, masu rubuta ayyukan bayi, fala yasqutu minha shay'un, ta yadda ba wani aiki da yake sullube musu. Duk wani abu da bawa ya aikata sun rubuta, inna alkhairi ne ko kishiyar haka. An gane ko? Ubangiji ya ce ya alamuna, kuma suna sanin ma taf'aluna, abin da kuke aikatawa. Ya alamuna, suna sanin ma taf'aluna, abin da kuke aikatawa. Kaga ya alamuna fi'ili ne mudari'i yadullu ala tajaddud, yana nufin ko da yaushe hakan na ci gaba da faruwa. A jiya da yau da gobe da jibi duk haka zai ci gaba da faruwa. Duk wani abu da ka aikata, mala'ikun da suke kula da kai suna sani. An gane ko? Duk abin da ka sani, wani abin da kake aikatawa su suna sane da shi. Ma'ana babu abin da zaka aikata wanda ba sani ba, babu inda zaka shiga ka ɓoyi a gare su. Duk da wasu malamai suna cewa a wajaje guda biyu mala'iku ba sa sanin me bawa yake yi, domin a wannan wajen ba sa tare da shi, suna ɗaga masa ƙafa. Shine lokacin da ya shiga ban ɗaki.
Da kuma lokacin da yake saduwa da iyali. To wannan lokacin mala'iku suna bashi excuse, suna kaucewa. To irin waɗannan lokutan malamai suka ce mala'iku ba sa sanin me kake aikata. To amma me yasa Allah ya ce suna sanin duk abin da kake aikatawa? Domin cikin 100 kaso 80 99 sun san me kake yi. Bai fi sau ɗaya ko sau biyu ba kake yin abin da ba su sani ba. To duk wanda ya san kai kawanka kaso 99.9 cikin 100, ai ya san komai. To amma duk da haka akwai abin da mala'iku ba su sani ba game da ɗan adam, shine kudurinsa na zuci. Abin da ke cikin zuciya ba wanda ya san shi sai Allah. Su mala'iku suna sanin abin da ka fito ka faɗa ne a fili ko abin da ka aikata a zahiri, amma kudurinka na zuci ba wanda yake sani sai Allah. Shi yasa Allah yake wa kansa da kansa kirari da wannan: Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Da haka ko mala'iku ba sa sanin abin da ke cikin rai. Shi yasa Annabi Isa ya ce da Allah: ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ka san abin da ke cikin raina, ni ko ban san abin da ke cikin ranka ba. To sanin abin da ke cikin rai sirri ne na Allah, keɓantacce ne ga Allah. Ko annaba ba sa sanin abin da ke cikin zuciya, yana daga cikin ilimin gaibu. Innahu alimun bi zati sudur. Allah shi masani ne da abin da ke cikin zukatan bayi. Idan ya so ya sanar da annabi, to sai ya sanar da shi. Amma in ba haka ba, wannan ilimi ne keɓantacce na Allah mai girma da buwaya subhanahu wata'ala. Wani ja'irin sufi ya bayyana a Jordan lokacin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana raye, yana da awar shi ya san gaibu. To shine sai Sheikh Albani ya ce, to mu zo mu yi muƙabala. To sai bugo Albani waya dan a sa ranar muƙabala. To shine cikin tattaunawa su sai Sheikh Albani ya ce, to na yadda za mu yi muƙabala da kai bi shart, amma da sharadi ɗaya tak. Sai ya ce, wa ma huwa shart? To menene sharadin? Sai ya ce, aikin banza. Baka san ka ce ka san gaibu, amma baka san sharadin da za mu tattauna da kai duk ƙwaya ɗaya ba. Ya shi ƙarya kake yi, ba za ka bata min lokaci a banza ba. Ko Bahaushe ya ce sanin gaibu sai Allah. To da haka sanin zuciya na daga cikin gaibu wanda Allah madaukin sarki kadai shi ke banta da shi. Da haka da ya ce ya alamuna, suna sanin ma taf'aluna, abin da kuke aikatawa, abin nufi abin yana ci gaba da faruwa. Domin fi'ili mudari'i yana nuna abu yana ci gaba da faruwa bai yanke ba. Ayyukan bayi ba su yanke ba, kuma kular da mala'iku suke da su ba za ta yanke ba. An gane ko? To shine mala ya ce ala annahum la ya'rifuna tawaya, amma fa duk da haka ku sani ba su san abin da ke nan nada a cikin zukata ba. Wa yaktasu biha Allahul karim, wannan Allah mai karamci kadai shi yake banta da sanin wannan. Sai Allah ya ce me?
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Mala ya ce thumma, sannan shari'a ta'ala, sai Ubangiji madaukakin sarki ya shiga fi bayani ma yaktubuna, wajen bayanin abin da mala'ikun suke rubutawa, domin ya ce suna rubutu kuma sun san abin da kuke aikatawa. To me suke rubutawa shine za a gaya mana. Sai ce li ajalihi, da haka Ubangiji zai mana bayani game da abin da suke rubutawa din. Fakala, sai ce innal abrara, lallai nagartattun bayi. Lafazin abrar jam'i ne na barru. Albarru shine nagari, albirru ita ce nagartar. Laysal birru an tuwallu wujuhakum, ko laysal birra a wata qira'a, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, har izuwa ƙarshe. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Da haka akwai albarru, ismul fa'ili daga albirru shine nagarta. To albarru guda ɗaya kenan, in suna da yawa sai a ce al'abararu. Da haka innal abarara, lallai haƙiƙa bayi na gargari. Mala ya ce almu'minina sadiqina fi imanihim, ana nufin mu'minai masu gaskiya cikin imaninsu, lafi na'imin, suna cikin ni'ima. Abin nufi za su kasance cikin ni'ima, ni'imar aljanna. Nan an dunkule ni'imar, amma abin da ake nufi dai aljanna. Lahum fiha na'imun muqimun, suna da ni'ima dawwamamma a cikin aljanna. To ita aljanna kanta ni'ima ce. Shi yasa Allah ya ce ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin maktum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Tun daga kan innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina, har zuwa ƙarshe. A can sai ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira, shine na'im din. Yusqawna min rahiqin makhtum. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Innal abrara yashrab innal abrara
يشربون من
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة نعيم يسقون من رحيق. ذاك إن الأبرار للي نقرتتم باي مؤمنان قري masu gaskiya cikin imanin su lafi na'imin, suna cikin aljanna. Allah ka samu cikin su da rahama. Cewa lallai suna cikin aljanna, abin nufi za su shiga ko shakka babu, domin alkawarin Allah ne, alkawarin Allah kuma baya tashi. Ubangiji madaukakin sarki ce wa innal fujjara, su kuma fajirai. Kalmar fujjar shi kuma jam'i ne na fajir. Fajir ana nufin mai saban Ubangiji, kamar yadda albarru mai biyayya ga Allah, amma alfajiru mai sabawa Allah. Shi kuma kalmar fajir akan ce fujjar, wa innal fujjara lafi jahim, kuma akan ce fajara, ulaika humul kafaratul fajara. Fajara ala wazni fa'ala, shi ma jam'u fajir ne. Domin a ka'ida ta Larabci, duk abin da mufrad ɗinsa yake ala wazni fa'il, to zaka iya kawo jam'in sa ala wazni fa'ala, kamar katib, kataba, qari, qara'a, jalis, jalasa, an gane ko, akil, akala. Wannan shine kiyasi. Da haka ko ka ce fajara ko ka ce fujjar, duk jam'i ne na fajir. Shine malai ce al-kufaru ana nufin kafirai, lafi jahimin, su kuma suna cikin wutar jahannama, narun muhriqa, wuta mai kuna. To wannan ayar innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim, suka ce kamar faɗin Allah ne litunzira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To fariqun fil jannati, wani ɓangare suna cikin aljanna, su waye? Al abrar, innal abrara lafi na'im. Wa fariqun fis sa'ir, wani ɓangaren suna cikin wuta, su ne wa? Fajirai, wa innal fujjara fi jahim. To sannan a wace ranar kafiran za su shiga wuta, muminan kuma za su shiga aljanna? Yanzu dai a duniya akwai muminai, amma ta yi ka same su masara tana ta wagiza su, dala tana ta hajijiya da su. Wani muminin sai ya kwana biyu bai ci ba, kuma haka bai hana kasancewarsa mai imani ba. Wani fajirin kuma za ka same shi yana ta fantamawa, duk abin da yake so ba abin da ya rasa na rayuwa. To dan Allah ya dawo maka da hankalinka jikinka, dan kada wani ya kalubalance ka. Ah, to idan kun ce kaza kaza kaza, ya kuma yau muke ganin muminan sun fi shan wahala, kafiran kuma sun fi jin daɗi? Sai Allah ya ce yaslaunaha yawmaddin. Wannan alƙawarin na ƴan aljanna za su shiga, nagartattun bayi za su shiga aljanna, kafirai za su shiga wuta, ba fa yanzu ake nufi ba. A'a, yawmaddin sai ranar alkiyama. Yawmaddin bi ma'ana yawmal jaza, kamar yadda muka faɗa a baya, kalla bal tukadzibuna bid-din, ad-din huwa al-jazaa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yaslaunaha ay yadkhulunaha wa yaqasuna harraha, za su shiga wutar Kuma su ɗanɗani zafinta kamar yadda 'yan aljanna za su shiga aljanna kuma su sha ni'imarta yawmaddini, a ranar sakayya, ita ce ranar alkiyama, maliki yawmiddin kenan. Wa ma hum anha bighaibin, lallai su ba za su kasance ababan fita daga cikinta ba. Kalmar ga'ib, wasu malamai suka ce bi mukhrajina, an gane ko? Wa ma hum anha bi mukhrajina, kamar yadda Allah ya faɗa, in sun shiga wutar kuma ba su fita ba ne ba. Abin nufi, duk wanda ya mutu da laifin kafirci ko shirka ya je ya shiga wuta, to fa ba magana fita, ‘yan khalidina fiha ne. An gane ko? Shine wa ma hum anha bi mukhrajin, su ba za su fita ba, shine ma'anar wa ma hum anha bi ghaibin. Domin duk mutumin da ya fita, to yayin ka zo zaka tarar baya wajen, ya zama ga'ibu kenan. To asali al-khuruj shine yake haifar da al-giyabu, barin waje, fita daga shi, shi yake haifar da a neme ka a rasa a wajen. To sai Allah ya ce wa ma hum anha bi ghaibin, ba za a neme su a rasa a cikin ta ba. Abin nufi, ba za su fita ba. In ba su fita ba, in an neme su za a same su a cikin ta. Amma da sun fita ba, in ka neme su ba za ka same su ba. To wa ma hum bi mukhrajin wa ma hum anha bi ghaibin, shine wa ma hum anha bi ghaibin. Sai Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, wa ya sanar da kai me ake nufi da ranar sakamako? Kalmar wa ma adraka, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa kuma mun sha faɗa, duk inda a Qur'ani ka ji wa ma adraka, tambaya ce kuma amsar ta tana nan a kusa da ita. Alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth. Alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa kadzabat Thamud wa adu bil qari'a wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To duk inda wa ma adraka take a Qur'ani, amsar ta tana nan, banda wa ma yudrika. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. To sannan malamai suka ce me yasa Allah ya wannan tambayar a nan? Tambaya ce ba dan neman sani ba, tambaya ce dan girmamawa da kambabawa, domin wannan yana daga cikin usulubi arabi. Larabawa sukan yi tambaya ba dan neman amsa ba, sai dan girmama abu. Ka san abu kaza kuwa? Ba ana nufin ka ce eh na sani ba, an san ka sani. Abin nufi yana da girma fa. Ka san shi kuwa? Kai ka san wani kuwa? Kaga irin wannan tambayar daga wajen Laraba muka kwaikwaye ta. Tambaya ce ba da ma'anar neman amsa ba, da ma'anar kambabawa da girmamawa. Da Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, ka san ko wacce ce ranar addini, ranar sakayya? Thumma ma adraka, shin ka kwa san wacce ce ranar sakayyan nan? Wannan suka ce litta'zim, dan kambabawa da girmamawa, ba wai dan neman amsa ba. An gane ko? Shine Ibnu Kasir a nan yake cewa ta'zimul li sha'ani yawmil qiyamati, wannan tambayar dan girmama ranar tashin alkiyama ne dangane da abubuwan da za su faru a cikin ta. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce li yawmin azim, rana ce babba, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da dukkan mutane za su tsaya tsaye gaban zatin ubangijin talikai subhanahu wataala. Wa nufika fi suri fa sayqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzuruna. Kowa zai tashi ya tsaya a gaban zatin Allah, ba mai zama. Wannan rana ce babba. Shine Allah ya ce thumma ma adraka ma yawmuddin, sannan waye sanar sheka me ake nufi da ranar sakamako? Malai ce ta'zimul li sha'anihi, dan kamba ba sha'aninta, dan a sanya maka jin tsoronta, domin ta cancanta a tsorace ta. Rana ce da abubuwa na ban mamaki za su faru wanda ba su taɓa faruwa ba. Rana ce da manya-manyan al'amura za su faru wanda a yau ba su taɓa faruwa ba. Rana ce da za ka ga abubuwan da baka taɓa tsammanin za ka gansu ba. Yau mata raunaha ta zahalu kullu murdi'atin amma arba'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Yawman yaj'alul wildana shiba. An gane ko? Da haka rana ce da saboda firgicinta da tsoron abubuwan da ke faruwa cikinta, yara ƙanana za su yi furfura, domin akwai furfura ta tsoro, ta firgici, ta tashin hankali, ba ta girman shekaru ba. An gane ko? Rana ce da zaka ga uwa duk ƙaunar da take wa ɗanta, amma ta wurgi da shi ta kama gabanta. Wannan ba al'ada ba ce ta uwa ta ɗauki ɗanta jariri ta jifa da shi ta gudu. Uwa ba ta haka.
An gane ko? Rana ce da zaka ga mutane suna marisa ba tare da sun sha kayan maye ba. Rana ce da sama za ta yi bindiga, ƙasa za ta tsatsage ta girgiza. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. To da haka rana ce da abubuwa na ban mamaki da ban tsoro za su faru a cikinta. Shine Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin. Sai ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Rana ce da wata rai ba za ta iya mallakar wani abu ba ga wata rai. Malai ce minan niqmati, ko dai na azaba, wa milki shafa'ati, ko mallakar ceto, li ba'dhin nasi, ga wasu daga cikin mutane. Idzaka, a wannan lokaci, inna ma huwa bi iznillah, kadai abin zai faru ne da izinin Allah, la bi tariqis sulta, ba ta hanyar ƙarfi ba, wal istiqlali, ko cin gashin kai ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin Allah. Da haka wannan rana rana ce da wani rai bai isa ya amfana wa wani ba. Kalmar nafsun na kira ce, la tamliku nafsun, nafsun din a nan na kira ce, sannan li nafsin ita ma na kira ce. To sannan a farko kuma ga la annafiya. Ƙa'ida ta usulul fiqh ta ce annakiratu fi siyaqin nafi ta ummu. Kowace rai ba za ta iya amfanawa kowace rai komai ba. Annabawa rawuka ne, manzanni rawuka ne, waliyai rawuka ne, dukkaninsu sun shiga cikin la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Sannan shay'an din shi ma na kira ce, ma'ana ko mun kankanta abu, wata rai ba za ta iya amfana wa wata rai shi ba a wannan ranar. Wani ya ce zai cece ka, babu wannan magana, in dai a kankin kansa ne bai isa ba kowa yake. Allah ne yake faɗa wannan. Wani ya ce zai tsallake da kai siraɗi, bai isa ba kowaye, in dai shi a kankin kansa ne. Allah yake faɗa wannan. Ballantana wani ya ce zai saka aljihu, kowaye ƙarya yake maka. La tamliku nafsun li nafsin shay'an. Daidai da faɗin Allah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. La tamliku nafsun li nafsin shay'an. Kaga nan an ce wata rai ba za ta iya amfana wa wata rai ba, amma a can sai aka ce uba ba zai iya amfana wa ɗansa ba, ɗa ba zai iya amfana wa ubansa ba. Ɗa da uba ya shiga nafsun, sawa'an uban nan koma waye. Idan kaga wani ya amfani wani, sai in Allah ne ya yarda. Shi yasa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi wala tanfa'u shafa'atu illa liman azina lahu. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ce har mala'iku ba su isa ba sai in ni na ba da izini. Zaka magana wani ya ce je kai duk abin da zaka yi, in muka haɗu in ban ma baka cikume ni kuma ka yadda. To me zaka cikuma? Ai da man riga ake cikuma, to yana ma da rigar ne? So yake kai ka baro, ya san tsirara zai tashi tsindir. To me zaka shaka? Ayin kaji an ce ya shaƙe shi, to da riga a jikinsa. Amma ba riga a jikinsa, me ka shaka? Bahaushe ce a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Me ka shaƙa? Ai ba za ka shaƙi komai ba. Abad da za a shaƙar ai riga ce, to babu rigar. Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Allah ya ce yadda muka yi kowa a farko haka za mu dawo da shi. To Allah da riga ya shi? Ya zo duniya da riga ne? To kuma sai ya dawo da riga? Ai da mun bai zo da ita ba. Ai da mun bai zo da ita ba. Irin abin da mai salatul fati ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce duk wanda ya karanta salatul fati ba ta yi masa abin da aka ce tana yi ba, na tafi darajar karatun alƙur'ani sau 6,000. In ka zo lahira wai kaga ba ta yi maka hakan ba, ya ce to ka cikume ni. Kuma kai sai ka je ka ɗau carbi kake ta yi, kana jiran wai in an je lahiran ba ta yin ba za ka cikume shi. To a duniya ma fa baka gan shi ba, gaya maka akai. Dan cikin masu karanta salatul fati 1000, 950 ba su san wannan nassin ba, ba su san inda ma yake ba. Yanzu ka ce da shi wani da dogon carbinsa, nuna min inda Bakari ya rubuta wannan a cikin Jawahir Ma'ani, wallahi wani ma sai ya ce ƙarya ne, babu. Gashi shi kawai rataya mai carbin aka yi aka sake shi a gari yake ta fama. To wanda ma ya karanta ya san wajen, in aka ce a buɗe zai iya buɗewa. Yanzu da shi muke. In an je lahirar, kai a duniyar ma ba ku haɗu da shi ba. Bukarin nan ɗan Jakara ne, ɗan makafin Dala ne, ɗan ƙofar Mazugal ne, baka sani ba. To yanzu aka ce nemo shi, a ina zaka gani? Dan Allah, yanzu kawai a cikin kasuwar Kurmi a ce je ka kamo Lado, ta ina zaka fara? Wani ladan tukuna? To yanzu a taron alkiyama na farko da na ƙarshe duk sun haɗu, wai wani sunansa Albakari, wai ka kamo shi. To yanzu mu nan daga Jakar za mu kama shi, ƴan kwanar Dala za su kama shi, ƴan Gwauron Dutse za su kama shi, suwa za su kama, suwa za su haƙura? Ya zai zama? Su ma can sun yi Salatul Fatin bata ci ba, shi ma can an yi bata ci ba, shi ma can an yi bata ci ba, duk mun runtumo mu kamo shi. To wa zai kama shi? A ina ma tukuna za a gan shi? A lokacin ba tiraka ce da mu ba, balantana ka ce kuma ba ma waya ce da shi ba, ya ce za a yi tirakin sulu za a tashi kuma wai. Amma ka yadda da wannan da hankalinka da wayanka, kawai wani ya ɗora ka akan keken fera kuma ka hau, sai aiki kake kiki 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 kiki. To wannan yana daga cikin rudewar ƙwaƙwalwa da idan Allah madaukakin sarki bai so ka da alheri ba, in ya je ya baka ka fada cikin irin wannan kwazazzabo, to an gama da kai. Allah ne yake cewa ranar da ba wata rai da za ta iya amfana wa wata rai komai sai da izini na. Shi kuma ya ce je ka kai, ya dora ka akan wata ibada ma anzalallahu biha min sultani, ya raba ka da ta Allah, ya ce je ka kai ta yin tasa, ga ladanta ga falalarta, in bata ci ba ranar lahirar ka kama shi. To a ina zaka gan shi? In ka yadda za ta ci, ka ƙaryata wannan ayar yawma la tamliku nafsun li nafsin, yanzu ka yadda shi zai iya yi kenan. To ina maganar la tamliku nafsun li nafsin shay'a kuma? Ina maganar la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, ina take? Shi dai ba babanka ba ne, ba kanin babanka ba ne, ba yayanka ba ne. To babanka ma gudu yake kar ku haɗu, kai ma gudu kake kar a haɗu, sai shi ya zo yana neman ka, ina yafi ubanka san ka? Wanda shi kansa gudun ƴaƴansa yake, to ya guje wa ƴaƴansa sai ya zo wajenka kai, ya fi son ka akan ƴaƴansa? Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani. To shi yasa waɗannan ƙaryace-ƙaryace da tatsuniyoyi da ake wa mutane da sunan falala, in za a ɗora su akan wani abu a sauke su daga na annabi, sai sun yi nisa da karatun Qur'ani kwakwalan suke iya ɗauka. Yanzu kai da kake da cikakken orientation, wayewar kai na Alƙur'ani, ba yadda za wani ya zo ya maka wannan ƙarya ka saurare shi. Shashasha kake ganin sa, ka ne masa kallon buri, ya ne maka kallon banana. To amma in kana da wayo ko da wasa, shi yasa zaka ga, ku lura da kyau, waɗanda ake waɗannan ƙarerayin suke ɗauka, Ƙur'ani yayi nesa da su, sunna ta yi nesa da su, daka duk wani wayewa da ake samu ta addini ba su da ita, ba su da ita. Yasa sai ta gaya musu abubuwa suna yadda, ta gaya musu ƙarerayi suna karɓa, su fi gasgata waɗannan ƙarerayin sama da nassin Ƙur'ani, saboda ƙarerayin suka sani, ba su san Ƙur'anin ba. Amma da zaka zo ka zaunar da mutum in yana da rabon shari'a, ka rinka wayan masa da kai a hankali, ka ne masa bayani filla filla, sai kaga yana dawowa cikin hayyacinsa. Kamar wanda ake wa ruqiya, aljani yana fita, sai ga yana watsakewa. Haka ne kuma fa shi da kwata bai ɗauka haka ba ne ba. To shine Ibnu Kasir yake cewa wa nadhkuru hahuna, yana nufin malaman tafsiri duk inda suka zo daidai wannan ayar wajen fasara, ya ce mukan ambaci hadisa ya Bani Hashim, hadisin da manzo Allah ya tara danginsa gaba ɗaya, Banu Hashim, ya ce ya ku Banu Hashim, an qizu anfusakum minan nari, ku tseratar da kanku daga wuta ta hanyar imani da aiki na ƙwarai. La amliku lakum minallahi shay'a, ba zan iya tsinana muku komai a wajen Allah ba. Kar ku je ku ta bin Allah ku ce ai kuna da ɗan uwa annabi, ku ɗauka in kun je lahira zan iya tsaya muku. Wai manzo Allah da ya faɗi wannan, dan Allah matsayinsa bai kai ba ne?
Ya kai. Amma abin da ake nuna maka, maganar matsayi babu ita in Allah ya sa doka. Idan Allah ya sa doka, to cikar matsayinka ma shine kai me? Ka bi dokar. Abu doka a zauna lafiya. Yanzu shi wanda ya ce maka ka je ka karanta Salatul Fati, in bata ci ba ka shaƙe shi a ranar lahira ka cikume shi, matsayinsa ya kai na manzo Allah ne? Su waɗanda yake gayawan su kuma matsayinsa ya kai na Banu Hashim ne? Amma sai ai maka wayo, sai a ce ai annabi tawaru'u yake. An yadda akwai tawaru'u, amma kana tuhumar manzo Allah da ha'inci ne? Ai akwai abin da annabi ya fito ya ce ni zan iya, akwai kuma abin da ya ce ba zan iya ba. Inda ya ce zai iya, tabbas zai iya. Inda ya ce ba zai iya ba fa, ba matsayinsa ba ne. Allah yanzu sauran annabawa da duk za a je wajen neman ceto wajen su su ce ba za mu iya ba, ba su da matsayi ne? Amma wannan fa ba matsayinsu ba ne. Su annabawa ba sa ƙaryan matsayi. Idan Allah ya ba su abu za su ce ya ba su, bai ba su ba, bai ba su ba. Ba sa yaudara. Da haka manzo Allah ya ce idan an bi duk annabawa neman ceto suka kasa, za a zo wajena sai in ce ana laha, daman wannan nawa ne. To amma ka ki bauta wa Allah, a zo lahira ka ce wai annabi zai cece ka, ya ce la ugni an ka shay'an, wallahi ba zan tsina ma komai ba, zan tsaya maka ba. Allah ya gaya wa mafi kusancin mutane zuwa gare shi. Idan yau kai kana takama sharifi ne, shariftaka ka bata kai ta waɗannan ba. Bahaushe ya ce kowa sha inuwar gemu bai kai makogwaro ba. Kuma albarkacin kaza ka dangare ya sha ruwa a kasko. Duk wani wanda zai tuce sharifi in na gaske ne ma albarkacin waɗannan yake ci. Ballantana na jabu. Domin zaka gane shariftakan mutum ta ƙarya ce ta jabu ce kai tsaye farar ɗaya da ka ga hanyar annabi ta yi nan shi ya yi can, to ka san wallahi ƙarya ne, ba sharifin gaske ba ne ba. Domin ita shariftaka ba shine kawai ka haɗa jini da annabi ba, sai ka zama akan me? Sunnarsa, koyarwarsa. Domin ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya saba wa sunnata ko yake faɗa da ita, ba ni ba shi, an raba gari. Da haka alamar farko da ake gane sharifin gaske da ita, ya zama yana kan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yana kan abubuwa na son zuciya, wallahi ko annabi ne ya haife shi ƙarya yake, ba sharifi ba ne. Shariftakar Allah ya warware masa ita, kamar yadda ya warware wa dan annabi Nuhu tasa. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Da haka mu fahimci wannan da kyau. Da haka Ibnu Kasir ya ce duk inda malaman tafsiri suka zo fassara a daidai nan sukan kawo wannan hadisin, domin hadisin yana daɗa fassara maka yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Manzo Allah ya ce ya bani Hashim an qizu anfusakum minan nari la amliku lakum minallahi shay'an. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce wal amru yawma idhil lillahi, al'amari a wannan rana dungurungum yana ga Allah. Imamu Qatada ya ce wallahi a yau ma al'amarin a hannunsa yake, a can ma al'amarin a hannunsa zai ci gaba da kasancewa. Amma meye hikimar da Allah ya tare wa kansa al'amarin ladan lahira kaɗai ya ce a hannunsa yake? Suka ce saboda a duniya ya ara wa waɗansu al'amari. Gwamnan Kano an ara masa umarnin Kano, ciyaman local government na Dala an ara masa umarni da dama ta Dala, sarkin Kano an ara masa ta Kano, Sarkin Zazzau, Sarkin Katsina, gwamnan Kaduna, gwamnan Katsina, kowa an ara masa mulki. Shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Niger, shugaban ƙasar Burkina Faso, kowa an ara masa umarni. Ƙasarsa umarninsa take bi. Kai ma a gidanka an ara maka umarni, umarninka ake bi. Amma akwai ranar da ba wani umarni da Allah zai ba wa kowa aro, zai ƙwace kayansa. Yawma hum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum shay limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirin asira. Ranar duk mulki zai tattare ya dawo ga mai shi subhanahu wa ta'ala. Da haka yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Malai ce yawma ɗin nan bil fathi an karanta da fataha li bina'ihi lil idafati lil fi'li ba'dahu, saboda an gina shi akan idafa ga fi'ilin da ya zo bayan sa. An gane ko? To sannan wasu sukan karanta da yawmu bisa ga takadirin huwa, sai ya zama yawmu din khabar kenan. Da haka an shafe mubtada din, Taqdiruhu huwa, ay huwa yawma la huwa yawmu la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Malai ce minan nikmati wa milki shafa'ati li ba'din nas, idh dhaka innama huwa bi idnillahi la bi tariqi sultati wal istiqlali. Qala ta'ala: man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wal amru yawma idhin lillah, ay la amra li ghayrihi. Ba wani wanda ya isa ya ba da umarni a wannan rana, Allah kadai shi yake ba da umarni. Ay la yumkinu ahadun min at-tawassut fihi bi khilafi ad-dunya. Ba wani wanda ya ishe jagaba a wannan rana irin a nan duniya. A nan ba a kamun kafa. A duniya ne wani sai shige ma gaba ya kai ka gaba ne, amma a ranar lahira ga ka ga Allah ne direct. Ba wani wanda zai shiga tsakanin kai da Ubangiji subhanahu wataala. To wannan shine ƙarshen suratul Infitari, kuma lokaci yayi, sai mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi farkon suratul Tatfif. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.